Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuskar za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Gidan rediyon Dala FM ne ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Dansudu. Idan kuma za ku tuna, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Madubi Shakallo, wallafar Abubakar Auyo, inda shirinmu dai gabata mun tsaya ne a daidai inda Gwaska da kuma Hafizu suke tattaunawa a cikin gidan yari a ƙofar ɗakunan su masu kama da akurki. Inda suna cikin wannan tattaunawa ne wani ganduroba ya zo yake tambayar su sunan su, inda ya kalla Hafiz ya ce, kai ne Hafizu Mujaddadi ko? Hafiz ya ce, eh, ni ne. Hafiz ya tabbatar masa yana murmushi. Ganduroba ya nuna Gwaska ya ce, kai kuma ya sunanka? Gwaska ya ce masa Gwaska. Ya ba shi amsa yana cin magani tare da zaro ido kamar wanda yake shirin haɗiyar taɓarya. Gandiroba ya murmushi ya ce, sunanka na Muhammadiyya nake nufi da Allah. Gwaska ɗora yatsansa manuniya na dama a saman leɓensa ya ɗaga kansa sama. Yana tunani, Musa Hamisu Sammani Mato. Sai ya saukar da kansa ya kalli gandiroba ya ce, kai, wallahi na manta. Ya faɗa yana nufin haka. Ba shakka ya manta saboda yana da hegiyar mantuwa. Shekara 6 kenan, kuma shekara 6 ai ba wasa bace ba. Shekara 6 rabon da wani ya kira shi da sunansa na gaskiya. A gidan kowa da Gwaska yake kiransa, kuma haka suke kiran shi, kowa da haka ya san shi, dole ya manta. Gandiroba ya bushe da dariya kawai ya kalla Hafiz ya ce, Malam Hafiz, tana masa mana. A gidan kowa na ɗaukar Hafizu mutumin kirki ne mai tsoron Allah da ƙasƙantar da kai. Wasu ma har suna tunanin cewa ta yaya za a yi mutumin da ba shi da aiki sai tasbihi da ya sige fari zai aikata laifi wanda muninsa zai sa a kawo shi jarin. Da a ce sun san Hafizu a da, da babu abin da zai hana su ce ai da ƙire-ƙire ya fi dacewa. Hafiz ya murmushi ya kalli Gwaska ya ce da shi, sunanka banza. Gwaska yana mai shirin mayarwa da Hafizu martani sai Gandiroba ya dakatar da shi ya ce, ai sunan da ya fi dacewa da kai kenan. Ya kalli farar takardar da ke hannunsa sa'an nan ya kalli Gwaska ya ce, ba kai ne Muhammadu Bala na Annabi ba? Gwaska ya busasshen murmushi ya ce, eh wallahi, kuma kaga fa haka ne. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Sai ganduroban ya ce, ku taso mu ci. Sai Hafiz ya tuna cewa wa'adinsu ya ƙare a wannan gida, lokacin sallamar su yayi. Murmushi kawai yana farin ciki, ya tsinci kansa a wannan yanayi ne ba don komai ba, ba don kuma rayuwar da zai fuskanta a gaba ta fita daga wannan gidan yarin ba, sai dan zai samu dama da kuma zarafin zuwa ya nemi gafarar mutanen da ya zalunta don su yafe masa, tun da dai Allah ba ya yafe haƙƙin wani akan wani. Jin daɗinsa bai wuce Hadiza na nan a raye ba, bata mutu ba, kuma zai samu damar da zai je ta yafe masa laifin da suka yi mata. Da a ce bata farfaɗo ba, da shi kenan shari'a su sai dai a lahira. Ba shakka yanzu yayi nadama, wai shine yau duniya take wa gwalo, shi Hafizu dan sanata. An sallama Hafizu da Gwaska sun rabu suna kuka. Da Hafizu ya dawo gida sai ya samu mahaifinsa a kwance ba shi da lafiya. Yana fama da rashin lafiya kuma mai tsanani. Mahaifiyarsa ta bawa ce take faɗa masa cewa sun yi iyaka ƙoƙarinsu, sun kai shi asibiti har kadarori da ɗan kuɗinsu suka kashe suka ƙare, bai samu sauƙi ba. Haka ne yasa suka dawo gida suka ci gaba da yin na gargajiya. Kwana biyu bayan dawowar Hafizu sai jikan Karci Fallau ya kira shi, yana yi masa nasiha akan ya kula da duniya. A ƙarshe ya juya ya ɗauko fartanyarsa ya miƙa masa ya ce, wannan fatanya na gaje ta ne a wajen kakana sarkin noma Sidi Karci Fallau, mai kuɗin ƙauye ne na bugawa a jarida. Sa'ar da zai rasu, wasu a cikin jikokinsa marasa hankali irina suna ta tambayarsa abubuwa. Wani ya ce yana son kajinsa, wani ya ce yana son dabbobinsa, wani ya ce ya bar masa rumbun hatsinsa. Ni kuma sai na ce babu abin da nake so na gada daga gare shi baya ga wannan fatanya, sai kuma wani lofansa da yake busa hayaki. Na ci moriyarta sosai.
Gashi zan mutu na bar maka ita, ka kula da ita sosai, arziki ce. Ya miƙa Hafizu fartanyan nan, sa'an nan ya yi kalmar shahada ya cika. Yanzu ga Hafizu nan a zaune a ƙarƙashin bishiyar da ke gefen gonarsu, ya yi rashe-rashe a ƙasa, yana huce gajiyar noman da ya tiƙa kamar tantan. Yanzu ya yi sanyi da al'amuran duniya, ya canja ya zama kamar ba shi ba. Yanzu yana shiga cikin abokansa a ƙauye suna hira saɓanin a da can baya tsakaninsa da su, sai dai kallo ba ko ɗaga hannu. A yanzu da Hafiz yake a zaune, ya saba da duk wani aiki na wahala, ya iya dako, ya iya faskare, ya iya zuwa aikin barema. A yanzu da yake a zaune, tunaninsa ya hilla wata duniyar daban, yana son yin aure, gashi ba shi da sukunin auren budurwa. Haka ne yasa ya ga wata bazawara Larai, kuma aka tabbatar masa da cewa sakin wawa ce, sai ya fara neman ta. A yanzu bazawara ce ta dace da shi saboda sauƙin farashinta. Wasu a cikin abokansa sun faɗa masa cewa Larai ‘'yar mace ce, uwarta ba ta da kirki, ba mutuniyar arziki ba ce, ita ce ta bi ta har gidan mijin nata na farko, ta kaso mata auren ta dawo da ita. Hafiz ya ce shi fa ya ji ya gani sai bazawara Larai. Kamar ba shi ne a wancan lokacin ya taɓa cewa da wani abokinsa in ya ga matar da zai aura sai ya tsorata saboda tsabar kyanta, wai ‘'yar ministan kuɗi ce. Hafizu da ya huta sai ya tashi ya tafi gida. A yau ne suka shirya da Lare za ta kai shi wajen gyatumarta. Don haka da ya je gida sai ya fara shirye-shiryen zuwa. Da daddare Hafiz ya tashi ya shirya da tunani barkate, ya shirya ya sa koɗaɗɗun kayansa ya fita. Bai zane ko ina ba sai ƙofar gidan su Larai, tun daga nesa ya hango ta zaune a ƙofar gidansu. Ya san shi take zaman jira ya zo ta kai shi ya ga gyatumarta Gambo, ta masa rijista ta san da zamansa. Ka zo kenan? Dama ai kai nake jira a nan, sai mu shiga ko? Ta faɗa masa tare da wage ƙatoton bakinta da sunan murmushi. Gama kenan. A lokacin da Hafiz ya ƙaraso gare ta, a lokaci guda kuma ta fara ƙoƙarin miƙewa daga kan kututturen itacen da take zaune bisa kansa. Bata damu da gaishe da Hafizu ba, saboda bata iya gaisuwar ba, kuma ba koya mata ba. Hafizu ba tare da ya ce komai ba ya bi ta baya kamar jela, yana murmushi tare da murnar yau zai ga Gambo ‘'yar duniya, surukarsa. Suna wuce zaure, sa'ar da suka shiga cikin gidan, warin sigari ne ya fara yi wa Hafizu sallama sa'an nan, daga bisani idanuwansa suka yi tozali da wata rusheshiyar mace, samfurin wata halitta a zaune a ƙofar ɗaki. Baya da zani ɗaurin ƙirji ta sanya, babu komai a jikinta. Ta karkace ɗan kwali, a riƙe hannunta na hagu sigari ce, tana zuƙarta tare da bulburar da hayaƙinta, ta hancinta ne kama da salansa tsohon babur Kawasaki. Wannan ita ce shiga ta mutunci a wajen Gambo, shigar kunya, shigar tarbar sirkinta Hafizu. Ba dan Hafiz zai zo ba, wataƙila da tuni tana zaune a gida, abin sai wanda ya gani. Hafizu baya buƙatar a sanar da shi wace ce wannan matar saboda tuntuni hankalinsa ya sanar da shi ita. Lare tana murmushi tana dariya ta ƙarasa wajen Gambo, ta faɗa kan cinyar ta Hafiz yana biye da ita, jikinsa ba ƙarfi kamar kazar da ƙwai ya fashe mata a ciki. Ya samu guri gefe daga inda suke kaɗan, ya tsugunna bayan ya yi mata sallama. Yana ƙoƙarin gaishe da Gambo sai Lare ta katse shi da cewa, "Iya, kin gan shi nan, gashi nan na zo da shi," ta faɗa tana nuna Hafizu. Gambo ta yasar da guntun sigarin da ya rage a hannunta tana cin wuta, ta juya ta kalli Hafizu. "Kai ne saurayin da yake zuwa wajen Lare ko?" Hafizu bai san dalilin da ya sa Gambo take masa kwarjini kamar wata jarumar fina-finai ba. Muryarsa na rawa kamar mai amsa tuhuma a gaban dagacin garin su ya ce, "Eh, ni ne." Gambo ta ya matsa fuska ta ce, "To na ganka, amma fa baka yi ba. Maleji kawai Lare za ta yi da kai, saboda a rashin uwa akan yi uwar ɗaki." Gambo ta faɗa hakan a zahiri, amma a zuciyarta ta tabbatar da cewa azalce ta faɗa wa wannan kyakkyawan saurayi da har yarsa macen da zai iya soyayya da ita, sai mummunar ‘'yar Larai. Ba ta inda ya dace da ita ko kusa ko a nesa. "To, na gode," Hafiz ya faɗa yana washe baki cike da girmamawa. Gambo ta nisa ta ce da shi, "Kaga dai Larai yarinya ce mai haƙuri da kawaici, don haka idan baka so ka ga ɓacin ranta, to kada ka kuskura ka bar gyatumarka da ‘'yan uwanka suna shiga gidanka ko bayan aurenku. Lare ba ta son uwar miji da ‘'yan uwansa." Hafiz ya sake washe baki ya ce, "Na ji na yarda, kuma in dai don haka ne ba wata matsala saboda tuntuni na fara rabuwa da wasu a cikinsu." Lare da Gambo suka kalli juna sa'an nan suka yi murmushi. Gambo ta ci gaba da cewa, "Sai abu na gaba, waye mahaifinka?" "Malam Mujaddadi jikan Karci Fallau, ladanin masallacin Juma'a." Gambo ta tsoke fuska ta ƙudundumo a shari'a ta tafka. "To, ka ce kai ɗan masu ƙashin tsiya ne, Lare, Me yasa kika kwaso mana ɗan mutanen da suka yi hannun riga da arziki, ɗan ladan, inna lillahi, ɗan masu farar ƙafa? Tashi ka fitar min daga gida tun kafin na fara tamola da kai a tsakar gidan nan. Ni da na ganka ma haka, ta nake yi zaka ce min kai ɗan kansila ne, ashe kallon kitse nake rogo. Ta gina ne bata shiga ba. Hafiza wani lokaci can baya, a lokacin yana rayuwa a kwaleji, ya wulaƙanta 'yan mata da yawa. Sai gashi yanzu akan wata mummuna ana ci masa fuska, ana cewa ya tashi ya fita ko kuma a yi ta maula da shi. Hafiz ya shiga yi wa Gamba magiya, bai san halin Gamba ba, matuƙar zaka ce mata Allah annabi, sai ta ji kamar ƙara zuga ta kake, gwara ka ce mata dan Larai ta bari. Larai ta saki baki, iya, ai babansa ne matsiyacin ba shi ba. Sai Gamba ta ɗansa kiranta. Yauwa, yanzu na ji baka wai ɗa ya harbi ubansa, Gamba ta faɗa. Amma inda a ce shi ma matsiyacin ne kamar babansa, to in ya mutu me zai bar miki Larai? Babu. Larai ta ce a taƙaice. Hafizu bai damu da zagin iyayensa da kuma cin fuskar su da Gamba take masa ba. Maimakon yin ɓacin ransa kan haka sai ma ya kama yi mata godiya saboda ta janye ƙudurinta na yanke alaƙar su da Larai. Da Gamba ta haɗa ci masa mutunci sai ya yi mata sallama ya tashi ya tafi. Ya tashi ya fara tafiya har ya je ƙofar gida, ya shiga zauren gidan zai fita. Sai Gamba ta ce, "Ab, yaro dawo, na manta ai da sauran rina a kaba." Hafiz yana rawar jiki ya dawo. Abin da nake so da kai shine kafin ranar auren ku da Larai, to ka tabbata mahaifinka ya daina kiran sallah, saboda duk mai kiran sallah baya yin kuɗi. Haka abin zai ta bin zuri'arsa, ƴaƴa da jikoki. In kana son auren Larai, to ka tabbatar cewa jikan Karci Fallau ya aje lasifika nan da nan, nan da kwana 4. Hafiz ya busasshen murmushi ce, tuntuni babana ya daɗe da aje lasifika, ya ma daɗe da mutuwa. Haka shi ya fi dacewa da shi. Da Hafiz ya fita daga cikin wannan gida sai kwakwalwarsa ta fare masa tariya daga cikin wasu maganganun Gambo. A lokacin da yana gabanta kwaljininta ne ya zare masa lakarsa da zare masa hankalinsa, bai ji haushin cin fuskar da zagin ta antaya masa ba sai yanzu. Yanzu ya fahimci abin da abokansa suke son fahimtar da shi. Larai ba matar aure bace ba, sai dai ba shi da zaɓi saboda ba shi da ƙarfin da zai iya aurar falleliyar budurwa a leda. Bazawara mai ɗan gwaɓi-gwaɓin kuɗi ita tafi dacewa da shi a wannan lokacin da nauyi ya fara masa yawa, nasa, mahaifiyarsa da kuma ƙannansa. Da Hafiz ya zo gida sai ya shiga ɗakinsa, a aljihun zaure ya baje a kan gadonsa, ya ɗaga kansa sama yana tunanin rayuwarsa ta baya da kuma yanzu. A aka har barci ya ɗauke shi. Da ya nisa a cikin barcinsa sai ya ji wata siririyar murya ta ce da shi, tashi ka je gonarku ta kan tudu, ka je ƙarƙashin ƙatuwar bishiyar kukar da ke tsakiyar gonar, ka haƙa rami kwatankacin tsayinka, a can ƙasar ramin zaka ga wata ƙatuwar akwatu, ka ɗauka na baka, a cike take da kuɗi. Firgigit ya farka daga cikin wannan barci, har yanzu aman muryar na nan manna a cikin kunnensa. Da tsakar daren nan Hafiz ya ɗauki fatanyarsa ta gado da nufin fita ya yi komai kamar yadda aka umarce shi. Ya fita ya fara tafiya baya jin motsin komai sai gurnani da haushin karnuka jefi-jefi. Baya jin aman komai sai kukan tsuntsaye da gyare. Aka yi ci gaba da tafiya har ya zo ƙarƙashin kukar da aka umarce shi ya je. Bai tsorata ba saboda tuntuna Hafiz ya daɗe da sakankan cewa ba wani abu da zai bashi tsoro tun bayan haɗuwarsa da Zara da kuma zaman uƙubar da ya a jihar. Da ya zo sai ya tuɓe rigarsa ya ajiye a gefe, ya fara haƙa rami kamar yadda aka umarce shi da shi. Haka Hafiz ya ci gaba da haƙa ramin har zuwa dab da asubar fari. A wannan lokacin ne ya kusa haƙa ramin gwargwadon tsayinsa. A lokacin da aka fara kiran sallar farko, a lokacin ne Hafiz ya cimma wata ƙatuwar akwatu a ƙarƙashin ƙasa, ya jefo da fatanyar waje, ya sa hannu ya cicciɓo ta akwatin, yana iya hangen ƙyalƙyalinta da ya saje da hasken asuba. Da ya ɓamɓaro akwatin sai ya jefo ta waje kafin daga bisani shi ma ya biyo ta. Ya sa hannu ya buɗe ta, nan da nan ya yi tozali da rafar farin kuɗi cike da akwatin suna masa dariya. Hafiz ya tsinci kansa yana ƙyaƙyatawa tare da murna. Abu na farko da ya fara zuwa ransa shine rabuwa da Larai. Wannan kuɗin sun ishe shi ya koma birni da rayuwa, shi da mahaifiyarsa da kuma ƙannansa. Sun ishe shi ya duba falla-fallan ‘'yan mata guda uku a ɗaura masa aure da su a lokaci guda. Sun ishe shi ya sayi motoci kala uku samfurin duniyar zamani. Hafiza ta ƙyaƙyata dariya yana washe baki tamkar wanda aka ba kwangilar tallan makilin. A karo na biyu ya sunkuyi da kansa ƙasa yana son sake kallon farin kuɗin da bai taɓa ganin kamar su ba ko a allon tallar kayan kamfani. Hafiz ya ja da baya firgice, a yanzu da yake kallon akwatin babu komai a cikinta, ba farin kuɗin da ya gani suna masa dariya. Ina kuɗin ya tafi? Shikenan duk wani fatana da ƙudurina ya rushe? Ba kuɗin da zan koma birni da rayuwa? Ba kuɗin da zan auri falla-fallan ‘'yan mata guda uku rus.
Ba kuɗin da zan sayi motoci samfurin duniyar zamani, ba su sun yi laya sama ko ƙasa, ya nemi su ya rasa, sun ɓace ɓat, shikenan duk wani fata da ƙudurinsa ya rushe. Ba kuɗin da zai koma birni da rayuwa, babu kuɗin da zai auri falla-fallan ‘'yan mata guda uku rus, babu kuɗin da zai sayi motoci samfurin duniyar zamani, babu su sun yi layar zana sama ko ƙasa, ya neme su ya rasa sun ɓace ɓat. To masu sauraro, mu ma a nan wannan littafi ya zo ƙarshe, da fatan an ji daɗin wannan littafi wallafar wannan fasihin marubuci Abubakar Auyo, wannan littafi mai suna Madubi Shakallo. Hakika akwai turka-turka mai yawa a cikin wannan littafi, musamman yadda kuka ji rayuwar Hafizu ta ƙarya a gida, a kwaleji, baya ganin kan kowa da gashi, kuma ya yi amfani da wannan ƙarya wajen hurewa ‘'yan mata kunne, wanda daga ƙarshe har wato ya abin da bai kamata ba da budurwarsa Khadija, kuma har ta samu juna biyu da ta nemi ya aure ta, ya je ya kashe ta, ya binne ta, wanda kuma daga ƙarshe Allah bai sa ta mutu ba, wani bafulatani ya tono ta, daga ƙarshe dai har ta dawo. Kuma shi ma dai a cikin wannan littafin ya tsinci talatarsa a Laraba, wato Hafizin kenan, inda har wata aljana ta zo masa a siffar kyakkyawar budurwa, ta nemi da wato su yi karatu a ƙarƙashin wata kuka, daga nan kuma ya ga kofato a ƙafarta, kuma daga nan dai labari ya canja Hafizu, kayansa suka ƙone, da abin da ya taɓa ya kama da wuta. Dole ta sa ya dawo ga Allah, ya zama mutumin kirki. Kuma dai ƙarshe bayan bayyanar Khadija har dai aka zo aka kama shi, ya je bursin ya fito, ya zama mutumin kirki. Daga ƙarshe dai kunjin da ya kwashe wajen zuwa neman auren wata bazawara, ‘yar gidan wata mata wadda ‘yar duniya ce, iya zuwa kawai da Hafiz ya je ya ganta a yanayin da take cike, tabbatar masa da hakan. Kuma bayan ya dawo gida ya kwanta yana bacci, wani abin kuma ya ƙara zuwar masa na mafarki da ya je ya tona rami iya tsawonsa, zai ga wata akwati da kuɗi cike. Kuma ya je hakan, bayan ya fito da wannan kuɗin ya fara tunanin komawa birni da yin rayuwa mai kyau. Su ma waɗannan kuɗin suka ce to ka ɗauke ma inda ka ajiye mu. Kai, Allah ya samu dace. Kuma komai da kake gani a cikin wannan littafi, wato akwai faɗakarwa. Duk wani wanda ya aikata laifi maras daɗi, maras kyau, daga ƙarshe sai da ya girbi laifinsa. Saboda haka wannan yana nuni da cewa duk wanda yake da halayya ko hali irin na Gwaska da Hafizu da kuma wato Karci Fallau ɗin babansa, wato duk da cewar shi ya tuba, ya zama ladani, ya zama na'ibin masallaci ma, to amma dai shi Hafizin dai ga irin yanayin yadda rayuwar ta wato kasance tare da shi. Muna fatan Allah ya shiryar da mu, ya shiryar da iyayenmu, ya shiryar da ‘'ya'yanmu da dukkanin zuri'anmu da zuri'ar musulmai baki ɗaya. Muna fatan dukkanin saƙonin da muka ji a cikin wannan littafi, wato mai kyau za mu ɗauka, maras kyau ɗin kuma za mu yi watsi da shi. Kuma idan Allah ya so ya yarda, a shirinmu na gaba za mu karɓi baƙuncin marubucin wannan littafi domin mu tattauna da shi kai tsaye kamar yadda al'adar wannan shiri take. To a madadin kowa da kowa, musamman shugaban gidan rediyon Ahmad Garzali Yakubu, tare da kuma shugaban sashen shirye-shirye wato Asma'u Sadiq Baby Nice, sai kuma wanda yake tace shirin a kodayaushe Abba Ibrahim Lafazi, ni da nake gabatar da shirin Murtala Abdullahi Dan Sudu nake muku fatan alkhairi, nake fatan za ku ci gaba da kasancewa da wannan shiri na Labarin Zuciya domin jin daɗaɗɗen littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya. Domin ni na sani ga wata ya fi na